Nasiha zuwa gare ka da jan kunne. Akwai kuskure mai girman gaske wanda tsokanan Allah ne wanda gwamnatin jihar Bauchi ta yi, sai ta koma ta gyara idan tana neman zaman lafiya. In ba haka ba, to babu ranan fabarin wannan fitina da kuke cikinsa. Kuskure na farko, tsokanan Allah akan matsalan Tafawa Balewa. Tafawa Balewa, tarihi ya bayyanar Tafawa Balewa gari ne na Fulani, gari ne na Musulmi. Aka kasa ta zuwa ga kusan yanki uku: Lere ko Gumzak da mene da Buda da Bununu. Aka kekketa ta. A cikin Tafawa Balewa, masallatayya a yau sun zamo wajen shan giya, sun koma bola, gidajen mutane sun koma kufayi. Amma a jihar Bauchi aka kasa samun malamai su tashi su yi group domin su haɗa kansu, wannan matsalan sai sun yi maganinta. Amma suna iya haɗa group domin sharri akan kawo ƙarshen wani malami. Wannan ƙaramin aiki ne a wajensu. Saboda haka ya kamata mutane su sani, ba abu da zai gyara mutane, ya su ya sa su akan tafarki na ƙwarai irin karantarwa, kuma karantar wannan a littafi. Saboda haka seminar da muhadara da lakca baya gyara mutane, baya gyara mutane. Me ke canja jilin mutane? Karantarwa. Saboda shi yasa lokacin da manzon Allah ya zo, karantar da mutane ya dinga yi, ba lakcoci ya dinga musu ba, a'a, karantar da su ya dinga yi. Qur'ani ake saukarwa, yana yin bayanin Qur'anin da abin da ke cikin sa. Imamul Baghawi a lokacin da ya fahimci sunna ana neman a canja ta ta zama wani sabon al'amari, ba lakcoci ya dinga tafiya jaha jaha yana yi ba, sanya littafi yayi. Shi yasa muke cewa malaman ƙungiya su koma kan littafi, a koma kan littafi. Ku ɗauki littafi maimakon yawo da ake aje can garin, aje nan garin, aje nan garin. Sanya littafi a masallacin ka karantar da mutane. Mutane a karantar da su tauhidi, a karantar da su aqida, a karantar da su fiqhu, ina ba ta an gane, a karantar da su Qur'ani. To sai jama'a, sai a canja jili da kwakwalen jama'a gaba ɗaya. Amma wallahi lakca kadai, wallahi lakca ba zai gyara mutane ba. Ina fata an gane. Shi yasa falwailu kullal waili, fitinan ta kai inda ta kai. A wayi gari ɗalibin ilimi ne kai, shekara 7, shekara 6 kana zuwa majalisi, amma baka taɓa mallakan littafi ba. Ta ya za a yi kai karatu? Ana karatu ba littafi ne? Jagwab kenan, sharkaf, kana ruwa. Ina littafinka? Ina littafinka? Ɗalibin ilimi da littafi aka san shi. Kar ka zamo ɗan amin, kar ka zamo ɗan na'am. To ai kaji yawa shine kullum yawa, sai dai ka zauna a gaba kawai ana magana ka ce na'am. Yawa, to kai a na'am zaka kare, baka addu'an Allah ya sa ka iya budewa ka karanta. Ga abin da manzo Allah yake faɗa: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan. A wannan zamanin baka da uzuri in baka nemi ilimi ba, baka da uzuri ko kaɗan. Kana zaune da safe, kafin ka fita kasuwanka, da ka fita ƙarfe 8, ware lokaci minti 30 ko minti 40, ka sayo littafin, tafi kasuwa ka je ka nemi littafin ka saya. In Ahalari ne saya, in Akirta Tauhid ne saya, yawa, Sharhu Sunna ne saya. Ka shiga YouTube ka bincika malamin da yake karantarwa, ga malaman addinin Musulunci ratata. Ka saka littafin ka, kana zaune akan gadonka, ka sa earpiece ɗinka kana bi, a littafi ake bin karatun, ba kana jin wa'azin kana haka da kayi ba. Minti nawa zaka manta wannan? A'a, ɗauki littafin ka, datan ka ya zamo na ɗaukan ilimi ne kullum. Sai ka tara ilimi mai yawa, kana zaune a ƙofar gida kuma kana zuwa ƙofar karatu a kan gadonka. Ta ma yau wannan ni'ima ne, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuna tsammanin Allah zai mana wannan ni'iman kuma ya bar mu a haka ne? Wallahi summa la tus'aluna yawma izin anin na'im. Ka shafa wa kanka ruwan sanyi, ba na'am na'am ba. Yawa, ka nemi littafi, nemi littafin karatu. Ba a zama ɗalibin ilimi ba littafi. Eh.
Yawa, shine. Allah ya sa mu dace. So saboda haka duk wani ilimi, duk wani hujja da ka sani, Allah ya tsayar maka da shi. Ila an fashal jahal, ka gane jahilci shi ya batar da mutanen baya. Fil qurunil mutaakhira, a ƙarni wannan wanda ya zo baya baya, wa dakhala haddakhilu min ad-diyanat al-ukhra, sai aka samu baƙin abubuwa suka dinga shiga cikin me? Cikin addinin mu. Daga addinai na daban aka ranto wannan abubuwan aka dinga sawa. Sai ka zo ka faɗi abu na addinin musulunci, mutum sai ga wannan abu shine bako a wajensa, shine bako a wajensa. Mutane su ɗaɗɗebo abubuwan da ba su da alaka da addini su a cikin addini. To me yake ja wannan? Jahilci. Fa'ada shirku, wannan sai yasa sai mutane suka dawo da shirka. Kaga mutum wai ya je ziyara masallacin Annabi, yana shiga masallacin kawai sai ya suma, aka yebo shi rangan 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 rangan. Sai ka jana cewa wai ai jazaba ne, son Annabi ne. Ƙarya yake yi, fasiki. Kuma ke munafiki ya tashi. Yawa, a cikin soyayyen Annabi babu kaga masallacin sa ka suma, ƙarya kake yi. Duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai Abubakar ba. Duk soyayyen da kake wa Annabi baka kai wa na ba Umar ba. Duk soyayyen da kake baka kai Sa'id ibn Jubair ba, baka kai Sa'id ibn Musayyib ba. Ba su ga annabin ba, amma suna son shi, kuma sun shiga masallacin ba abin da ya same su. Zindiki, kuma ke shi ya tashi. Yawa, ƙarya ce kawai da 419. Ina fata an gane. Saboda haka ba jazaba ba ne ka ji mutum wai ana magana yana sauraron tarihin Annabi ne. Kai, wato malam, yan ɗarika sun cuci mutane a ƙasan nan malam. Zama za a yi wai ana tarihin Annabi, an sa kiɗa a farfajiyan waje. Azahar ta yi ba za su yi sallah ba, la'asar ta yi ba za a yi sallah ba. Sai ya zo yana ce maka mene? Sai zo yana ce maka wai sun tsaya suna sauraron tarihin Annabi ne. Da sauraron tarihin Annabi da mene? Da umarnin sallah da Allah ya faɗa wa Annabi a sa ka yi, wane ne kan gaba? Aqimi salata liduluki shamsi ila gasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alai. Allah ya ce babu abin da nafi so gabawa, ba abin da nafi so gabawa irin ya zaunu akan abin da na fallanta a kansa. Allah ya fallanta maka sallah ba baka yi mene ba, baka yi asubahi ba, amma a wajen mene? A wajen maulidi ka kwana. Wannan ba shine sharrin da aka dasa al'umma a kansa. Jahilci ya cinye mutane, jahilci ya cinye mutane mala. Saboda kantarwa shine wanda yake daura mutane akan daidai. Ina fatan gane. Saboda haka ce fa'ada shirku, mutane suna da shirkiya da yawa, ila kasirin min hazihi al-umma, a cikin wannan al'umman da yawa, bi sababi du'ati balala, sakamakon wa? Sakamakon masu da'awa batattu, masu batarwa. Wa bi sababi, wato ainihin wa bi sababi bina'i ala al-qubur, da kuma sababin yin gini akan kaburbura. Samun kaburbura a cikin gari masifa ne, bala'i ne, fitina ne. Yasa Allah ka nisanta Bauchi State da bautan kabari. Allah ka keɓo bayi. Yace mutammassan fi ta'zimil awliya'i was salihin, wannan ne wai domin girma wayannan waliyan da salihan bayi, waddi'a'il mahabbati lahum, da kuma iddi'a'i, ƙaryan nuna soyayya a gare su, hatta buniyatil adriha, har aka yi bare irin yadda aka gina ma wani tsoho bayan ya mutu da diwani bakinsa, ala quburihim, akan kaburburansu. Wattukhidhat awthanan, sai aka riki wa'annan a matsayin gumaka, tuqul min dunillahi, ana bautar sabanin Allah, bi anwa'il qurbat, ana kai nau'uka irin na kusanci, min du'a'in, sai mutum ya je wajen ya ce zai yi addu'a, wastighasatin, sai ya je ya ce zai nemi agaji. Saboda haka su suna neman agaji ne ba dan wane ba, ba dan Allah ba. Lokacin da ka ji ɗan ɗariƙa ya bayyana ya ce maka ana neman taimakon manzon Allah idan an shiga fitina, ba manzon Allah yake nufi ba. Wa yake nufi? Shehunsa, shehunsa, shehunsa.
Shi yasa na tausaya ma wani na da shi a baya, an cutar da mu, an cutar da malaminmu, an cutar da da'awar malaminmu. Shi kuma yanzu ranar ɗauka ya. Wato akwai wani kuskure wanda baka gane ba, nasiha zuwa gare ka da jan kunne. Akwai kuskure mai girman gaske wanda tsokanan Allah ne wanda gwamnatin jihar Bauchi ta yi, sai ta koma ta gyara idan tana neman zaman lafiya. In ba haka ba, to babu ranan fabarin wannan fitina da kuke cikinsa. Kuskure na farko, tsokanan Allah akan matsalan Tafawa Balewa. Tafawa Balewa, tarihi ya bayyanar Tafawa Balewa gari ne na Fulani, gari ne na Musulmi. Aka kasa ta zuwa ga kusan yanki uku: Lere ko Gumzak da mene da Buda da Bununu. Aka kekketa ta. A cikin Tafawa Balewa, masallatayya a yau sun zamo wajen shan giya, sun koma bola, gidajen mutane sun koma kufayi. Amma a jihar Bauchi aka kasa samun malamai su tashi su yi group domin su haɗa kansu, wannan matsalan sai sun yi maganinta. Amma suna iya haɗa group domin sharri akan kawo ƙarshen wani malami. Wannan ƙaramin aiki ne a wajensu. A jihar Bauchi ake wannan abun. Wallahi gwamnatin jihar Bauchi ta tsokani Allah. Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sannan Allah madaukakin sarki a Suratul Baqara ya faɗa: wa man azlam mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Abinda gwamnatin jihar Bauchi ta yi, sa'a fi kharabiha ne akan masallatayyan da suke cikin Tafawa Balewa. Wallahi kuskure ne wannan, wanda idan wannan gwamnatin tana so ta zauna lafiya, ta koma ta gyara wannan kuskuren. Allah ba sa'an ku ba ne ba. Allah ba sa'an mutum ba ne ba. Allah shine wanda yake sama da duk wani mai mulki, yana gaba da kowa. Wannan kuskure na farko ne wanda jarraba wanda kuka shiga a kwanakin nan yana da alaka da wannan. Ku koma ku je ku gyara kuskuren ku. In ba haka ba, jarrabawa daga sama, daga ƙasa, daga gefe, yanzu aka fara ganin sa. Kuskure na biyu da ganganci na biyu shine amfani da 'yan ɗariƙa suka yi da wannan gwamnatin a baya ta suka cutar da da'awar tauhidi a jihar Bauchi. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ita ce da'awar da 'yan ɗariƙa a jihar Bauchi suka haɗa kai da ruɓaɓɓun 'yan Shi'a da ruɓaɓɓun 'yan ƙungiya, suka haɗa kai aka yi sharri wa malam. Ita wannan gwamnati ta duba alaƙar ta da shi a wancan lokaci, saboda hisabi da ake mata da matsala ta siyasa, aka siyasantar da al'amarin Annabi, aka cutar da mu. Aka zo aka manna wa malam ruwa a jallo. Malam ya bugo waya, a nan muke waya, yayi dariya. Shi faransa bai ɓaci ba, shi an sa masa ruwa a jallo wanted, ransa bai ɓaci ba. Wani an sa masa terrorism, an sa masa ɗan ta'adda, amma yana kumfan baki. An cutar da mu, an cutar da mu. Gargaɗi a nan, gargaɗi a nan, malam ya zauna ya gaya maka kalla, kalla, kalla. Kana tsammanin Allah zai bari ne? Wallahi, wallahi, Wallahi wannan kuskuren da kai, wallahi son ka ma Allah yake, a ƙasa da wata 8 ya fara gwada ma aya. Ya kamata ka sani, lallai Allah maɗaukakin sarki, inna rabbaka labil mirsad. Malam ya ɗaga hannu yayi haka, ya ce Allah mun roƙe ka. Malam Wada a nan wajen yayi alkunuti, Allah ya masa rahama, ya ce Allah mun roƙe ka, mu ɗalibai da mu da matanmu da 'ya'yanmu mun yi addu'a, Allah mun roƙe ka. Ɗalibai a Asiya sun yi addu'a, sun ce Allah mun roƙe ka. Na Europe sun yi addu'a, wanda suka je aikin haji sun yi addu'a, masu umura sun yi addu'a. Wallahi tallahi ba za ka gama lafiya ba. Wallahi, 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 wallahi adashe ka sa, lokacin ɗauka ya yi maka. Saboda haka hanya ɗaya za ta fice da kai shine ka tuba, ka tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Hakkin 'yan fansho a biya su, a biya hakkin 'yan fansho. Tsofin da suka mutu, masu diabetes, masu hawan jini, wanda suka ɗaga hannu suka ce ya Allah ka jira. Saboda haka wallahi Allah yana nan kuma yana kallon kowa. Saboda haka yau ina alƙalin da ya yi wannan, ina alƙalin da ya yi shari'an? Ka tambayi 'yan fadaman ma da su baka labari. Ya yake? Ina CPn yake? Tsohon CPn ina yake? ACn da aka yi da shi ina yake? Saboda haka gargaɗi ne, ku kiyayi Allah. Da sabon CP, da tsohon CP, da sabon AC, da tsohon AC, ku kiyayi Allah, ku kiyayi malaman sunna, ku kiyayi da'awar sunna. Wallahi Allah na son mu, wallahi Allah na tare da mu. In mun maka addu'a sai ka ɗaiɗaice. Akwai hawan jini, akwai karaya, akwai accident, akwai tashin hankali. Wallahi ba za ka zauna lafiya ba. Saboda haka za mu yi addu'a. Duk wanda ya saka, ya Allah, duk wani gwamnan da ya saka malamin sunna a gaba, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ka haɗa shi da EFCC. Ya Allah, duk CPn da ya sa wani malamin sunna a gaba, ya Allah ka yi maganinsa. Allah ka ɗaiɗaita shi. Allah ka haɗa shi da paralyze. Allah ka haɗa shi da masifan duniya. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa shi da bala'i. Allah maɗaukakin sarki, ka haɗa shi da accident. In ba zai shiryu ba, ya Allah ka yi maganinsa. In zai shiryu, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, duk wani munafikin malami a jihar Bauchi wanda ya sa sunna a gaba da munafurci da rashawa da cin hanci, Allah ka yi maganinsa. Allah ka kaskantar da shi. Allah ka wulaƙanta shi. In ba zai shiryu ba, in zai shiryu, Allah ka shiryar da shi. Wannan shi ne. Saboda haka ku yi hankali da da'awar sunna, ku yi hankali da da'awar sunna, ku yi hankali da da'awar sunna. Duk wata gwamnati ta yi hankali da da'awar sunna. Wallahi naman malaman sunna guba ne. Wallahi baka ci ka zauna lafiya. Wallahi baka ci ka zauna lafiya. Baka ci ka zauna lafiya. Saboda haka abin da kuka ɗauka adashe ne, abin da kuka ɗauka adashe ne, kuma lokacin ɗauka yayi muku. Kun saka, kuma lokacin ɗauka yayi muku. Saboda haka nasiha gare ku shine ya rage naku, ba fa a fafe gaura ranar tafiya, in ji Hausawa. Ku koma kuskuren da kuka yi ku gyara. Ku koma kuskuren da kuka yi ku gyara shi tun da sauran wato ainihin.